Safar harafi nawa ne? Harafi uku. Sadun, fa'un, ra'un. Waliyin duniya, ‘yan lahira ba san shi ba, ‘yan duniya zalla su suka san shi. Da ka su a wurinsu duk duniya ba wani waliyin ba shi, saboda waliyinsu ne. Waliyin lahira ko ba su san na duniya ba, su na lahira suka sani. Waliyin Allah shi kuma mutanen Allah zalla ne suka san shi. Shehu Tijjani Balarabe, fari sol kuma jajir, mai kyan fuska, mai manyan idanuwa, mai kaurin gemu, mai hasken furfura, mai matsakaicin tsawo, mai gwabin ƙasusuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam
wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau Juma'a, 3 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1448, wanda ya daidai da 17 ga watan Julai, miladiya 2026. Za mu ci gaba da sauraron karatu a wannan zawiyar ta mai albarka, zawiyar Maulana Sheikh Ibrahim Mansur Imam, wadda take a nan Kabala Road a sabon garin Tudun Wada, Kaduna. Za mu miƙa mu magana wajen Alhaji Aminu Muhammad domin ya buɗe mana mazaunin da addu'a kan kuma za su.
فاتحة مع صلاة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, yan uwa, muna da yi maraba da watan Safar, watan da aka haifi Maulana Sheikh Ahmad Tijani, shugaban waliyai duk gabaki ɗaya. Allah ya ƙara masa yarda. Alhamdulillah, yau shi zai mana karatu ne akan abin da ya shafi haihuwar Maulana Sheikh Ahmad Tijani, qaddasallahu sirrahu wa radiyallahu ta'ala anhu. Alhamdulillah, yau zawiyar tamu tana cike da manyan-manyan baki masu albarka wanda suka zo daga wurare daban-daban, musamman akwai Alhaji Ibrahim Hamza Bayero, ɗan Majan Kano, hakimin Kiru, wanda yana tare da mu, muna musu lale marhaban. Akwai Sarki Yusuf Bayero, ‘yan ɗakan Kano, hakimin Bebeji, shi ma muna tare da shi, muna musu lale marhaban. Akwai Alhaji Ado Abdullahi Kai Gaman Kano, hakimin Tsanyawa, shi ma muna tare da su, muna musu lale marhaban. Akwai Alhaji Abbas Idris Bayero, wakilin Bichi. Akwai His Excellency Alhaji Tijjani Umar, akwai Honorable Yahaya Umar, akwai shugaba mai girma Imam Ahmad Mansur Imam, na'ibin liman masallacin Kano Road, muna musu lale marhaban da zuwa dukansu. Akwai Alhaji Naziru Lawal Husaini dan Boko, wanda ake masa lakabi da Sadatu. Akwai Imam, wato ɗaya daga cikin iyayenmu, Imam Sheikh Salisu Zakariya Usufi, babban liman masallacin Sheikh Ibrahim Inyas da ke gidan Alhaji Muhammad Bello Marafa Tudun Wada. Akwai shugaba mai girma Saidi Malam Tasiu Zakariyawu, akwai Honorable Hassan Ya'u Kura, akwai Honorable Abdullahi BZ, akwai Alhaji Abbas wanda ya zo da gidan Sheikh Abdulkadir Zaria, akwai Alhaji Abubakar Babai dan Majan Tudun Wada, akwai Alhaji Abdullahi wanda aka fi sani da Alhaji Uba Gargasa, akwai Malam Abubakar Usman a Fityanul Islam da sauran baƙi wanda idanun ba su kai kansu ba. Duka kowa da kowa muna musu lale marhaban da zuwa wannan mazauni mai albarka. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amfanar da mu da abubuwan da za mu saurara daga bakin Shehu. Hakan kullahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا في الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. صدق الله العظيم. فما بال هذا القلب فهو هواء، فما بال هذا القلب فهو هواء، وما بال هذه العين فهي هباء. بليدة لاحت المراية أقبلت بدرداس من وادي السمو فخلاء. بتلك المغاني كان للقطب شيخنا حياة وفيها للضريح ثواء. بتلك المغاني برأ الله خاتما به ختم الأقطاب منه صفاء. فلا الشيخ شمس والقطوب كواكب تغيب نجوم حين ذر الذكاء. ممد وغير مستمد ومن يقيس أميرا بمأمور عليه غطاء. تظاهر فيه الجد والجد مظهر لربي إله العرش نعم الولاء. تظاهر فيه الجد والجد مظهر لربي إله العرش نعم الولاء. فمنه يفيد الفيض والكون قابضة له منه منع إن يشاء وعطاء. سبيل رسول الله وهو خليفة له منه ورد لي بذاك غناء. سبيل رسول الله وهو خليفة له منه ورد لي بذاك غناء. عليه صلاة الله مقدار قدره، كذاك سلام بالصلاة كفاء، مع الآل والأصحاب بل كل تابع من البدء بالفضل العظيم تجاء. الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع بعض خلقه على بعض درجات، وميز بين الخبيث والطيب بالدلائل والسمات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يوليه من يشاء من المخلوقات، والصلاة والسلام على أفضل البريات سيدنا مولانا محمد شفيع الكائنات المرسل رحمة في الأرض والسماوات، وعلى آله الطيبين الطاهرين أولي الأباءات وأصحابه الهداة المهتدين ذوي القربات. ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا الختم أبي البركات ممد الأولياء والأقداب وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات، مولانا أحمد بن محمد بن سالم المغاوي الفاسي الحسني أبي المواهب الخفيات والجليات، وعن خليفته وصاحب فائدته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات، صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات، شيخ الإسلام برهام يس كاشف الكربات. ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات والبركات، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المواهب والضمانات حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Muna yi wa manyan shugabanninmu, bakinmu barka da isowa wannan zawiya mai yawan albarka, musamman wato shugaba mai girma Alhaji Ibrahim Hamza Bayero, wanda yake shine ɗan Majan Kano kuma hakimin Kiru. Kakansa shine farkon sarki Batijani a Kano, kuma kakansa shine wanda ya fara haɗuwa da Shehu Ibrahim a Najeriya duka, kuma kakansa shi ya kawo Shehu. Kuma har ila yau babansa ko ɗan uwan babansa shine khalifan Shehu Ibrahim a Najeriya. Farkon sarki da ya zama Batijani a Kano shine sarkin Kano Abbas. Ya haɗu da Sheikh bin Umar, ya haɗu da Sharif Ujdud. Sannan kuma ɗansa Sarki Abdullahi Bayero, saboda kyakkyawan niyyarsa, Allah ya haɗa shi da gausin zamani a Makkar Mukarrama. Zada Allahu sharafan wa izza. Kuma Shehu ya ga irin sulukinsa da irin imaninsa da ƙaunarsa da Annabi alaihi salatu wassalam da kuma soyayyarsa, ya amsa gayyatarsa ya zo Najeriya. Duk wanda ya san Shehu radiyallahu anhu a Najeriya, to albarkacin Bayero, to shi kuma jikan Bayero, tare da 'yan uwansa akwai Sarki Yusuf Bayero, wanda shine 'yan ɗakan Kano, hakimin Bebeji, shi ma wannan jikan Bayero. Ko da na ce akwai babansa, dan uwan babansa halifan Shehu, shine sarkin Kano Sunusi. Sarki Sunusi ɗan Bayero ne, mahaifinsa shi ma ɗan Bayero ne. Saboda haka da Sarki Sunusi da mahaifinsa wa da ƙani.
Waɗannan duka 'yan uwa ne, family ne, gida ɗaya suke. Sannan akwai Alhaji Ado Abdullahi Kai Gaman Kano, hakimin Tsanyawa, shi ma jikan Bayero. Sannan akwai Alhaji Abbas Idris Bayero, wakilin Bichi. Don haka mun yi murna ƙwarai, sai muka ga kamar Sarki Bayero ne a zaune da mu, da Sarki Halifa Sunusi suka halarci wannan mazauni. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai His Excellency Alhaji Tijjani Umar, shugaban matasan ɗarikar Tijjaniya na Afirka, shi ma muna marhaba da shi, da kuma iyayenmu da malamanmu da suke zaune da mu. Kar mu ci lokaci. Yan uwa, yau wace rana ne? Nawa ga wata? Daga wani wata? Shi Safar ne sa aka sa mai suna Safar. Harafin Safar harafi nawa ne? Harafi uku: sadun, fa'un, ra'un. Kun san ma'anan sadun? Sidqun. Kun san ma'anan fa'un? Sidqun, fahamun. Kun san ma'anan ra'un? Sidqun, fahamun, rahmatullahi sattaru. Shine Safar. Sidqun wa fahamun wa rahmatullahi sattaru shine Safar. Shine Maulana Sheikh Ahmad Ali Abul Fathi radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin. Idan watan ya kama sai ce: "Ahalan bisafri buruzil khatmi sayyidina, ahalan wa sahalan li hadha shahr karra, harfuha marmuzatun bi sirril isharat, sidqun wa fahmun wa rahmatullahi sattar." Don haka muna godewa Allah da ya tara mu a wannan rana ta Juma'a, 3 ga watan Safarul Khair wal Baraka, shekara ta 1448, wato bayan hijiran Ma'aiki alayhi salatu wassalam, wanda ya daidai da watan 17, a ranar 17 ga watan Yuli, shekara ta 2026, wato miladiya, haihuwar Annabi Isa ala nabiyina alayhi salatu wassalam. Ga mu mun taru tare da shugabanninmu da sharifai da shehannai da sarakuna da muƙaddamai da kuma manyan 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati da kuma 'yan uwana muridai. Me ya tara mu? Mun taru ne don mu tattauna a tsakaninmu a cikin tarihin rayuwar shugabanmu, jagoranmu, Khatimu Sab'il Masani, Maulana Abul Abbas Tijani, sabballahu alaina min fuyudatihi buhura sirril haqqani bi jahi jaddihi al-adnani. Mawaƙi yana masa kirari, yana cewa: "Abul Abbas Ahmadu man tahalla bina'atil khatmi fardan duna sani, faridu dahr fi ilmin wa hadi, salilul Mustafa al-Gausu Tijani." Ya zo a wani littafi da ake kiransa Ta Haƙiƙus Safa na Muhibbuddin Dabri, daga Ma'aiki alayhi salatu wassalam ya ce: "Man warraka muminan fadlan an alimin amilin fa ka'annama ahya, wa man ahya mu'minan fa ka'annama ahya nasa jami'a." Duk mutumin da ya zauna yana ba da tarihin rayuwar wani bawan Allah mumini da ya rasu da daɗewa, alhali muminin nan ba malami ba ne, amma dai mumini ne, don kun san ana samun mumini ba malami ba, kai ana samun wali ma ba malami. Ƙwarai kuwa, da yawa mutane an ce wali sai su ɗauka malami. Da yawa mafi yawancin malaman ba 'yan ciwa-ciwa ba ne. Ana maganan tsoron Allah, zai iya yiwa kaga mutum manomi ne, banda Suratul Ikhlas da Falaki da Nasu bai iya komai ba, amma mumini ne kuma muhimmin mutum ne shi a wurin Allah. So da ka ba ruwanka da cewa wani bai da ilimi. In aka ce ma imani, imani yana gaban komai. Imani ya fi mulki, imani ya fi kuɗi, imani ya fi ilimi, imani ya fi kowane irin abu da za a gaya maka, ballantana kuma a gwama shi da soyayya. Don haka ya ce duk mutumin da ya zauna yana ba da labarin wani bawan Allah mumini, muminin ma ba ma malami ba ne, To kamar ya raya wannan muminin ne. Wanda ko ya raya mumini ɗaya, kamar ya raya dukkan bayin Allah da suka mutu tun daga farkon duniya zuwa ranar. Sannan a wata riwaya ya ce, man warraka ahadan min ahli fadli wal kamali fa huwa fi shafa'ati. Duk mutumin da ya zauna yana ba da tarihin rayuwar wani bawan Allah daga cikin ma'abuta falala da kuma kamala, to manzo Allah ce ranar alkiyama wannan bawan Allah zai cece shi. Duk mutumin da ya rasu, in dai mutumin kirki ne, ka fito ka faɗi darajojin shi, halayensa na ƙwarai, to Allah zai saka ka a cikin ceton wannan mutum. Shine mawaƙi ya ce, arrihumu tazfar bi ajrin wafirin bi zikrihim yajli anil qalbi sada. Kai ta ba da labarin waliyai da bayan Allah salihai, za ka samu lada mai gwaɓi. Kuma waɗanda kake gayawa labarin tarihin waliyai ɗin, wannan tarihin zai wanke ƙazantar zuciyarsu. Don haka ya zo a cikin littafin Tuhfatul Ikwan na Saidi Abil Abbas al-Murabi, shi kuma ya ciro ne daga Bishrul Hafi. Bishrul Hafi ɗaya ne daga cikin manya-manyan bayan Allah. Yana cewa, hasbuka bi qaumin mauta tahayal quluba bi zikrihim wa bi qaumin ahya'in ta'mal absaru bin nazar ilayhim. Abun mamaki, da Allah ku ji wannan magana. Wai ya ishe ka sanin darajar waɗansu mutane waɗanda sun bar duniya da shekara 100, wani ma 200, wani ma 300, wani ma 500, amma da an faɗi sunansu matacciyar zuciya sai ta rayu. Ya ce kai malam, kai mamaki. Hasbuka bi qaumin mauta tahayal qulubu bi zikrihim. Ya ishe ka sanin darajar waɗansu jama'a sun shekaru ɗaruruwa da rasuwa, amma zukata na rayuwa in an ambace su. Sai ce wa bi qaumin ahya'in ta'amal absar bin nazar ilayhim. Yace kai mamaki kuma, akwai waɗansu mutane suna nan da ransu, ba su je ko'ina ba, sun yi karatu sosai, amma ba wai a ambace su ba, in ka gansu ma sai idan zuciyarka ya makance saboda kwaɗayin duniya da halinci da yaudarar al'umma. Ganin su kawai yana makantar da idan zuciya. Waɗancan kuma sun daɗe da rasuwa, amma ambatansu yana raya matacciyar zuciya. Ya ce to ko anan ma Allah ya yi adalci, a ce ma mutum ya rasu amma a gaya maka sunansa zuciyarka ta rayu, wani kuma da ransa ku haɗa ido da shi idan zuciyarka ya makance. To ya kamata mu tambayi kanmu ma da Allah, yan uwa, su wane ne mutanen da idan an ambaci sunansu zuciya take rayuwa ne? Sannan su wane ne waɗanda idan aka gansu idan zuciya take makancewa? Waɗanda ambatan sunansu yake raya zuciya su ne al'ulama'ul amilun, malamai masu aiki da iliminsu. Yanzu Shehu Usman Dan Fodiyon an faɗe shi zuciya ba za ta rayu ba? Shehu Abdullahi Gwandu in an ambace zuciya ba za ta rayu ba? Shehu Muhammad Bello in an ambace zuciya ba za ta rayu ba? Irin su Shehu Umar Futi, irin su Shehu Ibrahim Kaula, ballantana Maulana Sheikh Ahmad Tijjani. Yanzu ba ku misali, ba a je da nisa ba, ba a je da nisa ba. Akwai waɗansu malamai da aka yi a garinmu da an ambace su sai ka ji wani sabon imani ya zo zuciya saboda tsoron Allahnsu da gudun duniyarsu. Duk inda aka ce shi Malam Umaru Sanda, wallahi sai zuciya ta amsa, ta ji wani mutum mai tsoron Allah, ta ji wani mutum mai gudun duniya, ta ji wani irin mutum mai tsananin biyayya ga sunnan manzo Allah. To su wane ne kuma waɗanda in an gansu zuciya take makancewa? Su ne al'ulama'ul mudahinun, waɗanda idan ana so a shirya wa musulunci makirci ko kuma ana so a shirya wa ƙasa makirci, da su ake mitin. Waɗannan su ne waɗanda tun kamun su mutu ma in kun haɗa ido da su sai zuciyarka ta makance wallahi. Ba abin da idame su illa su samu kuɗi kawai. Duk wanda zai mutu ma ya mutu, ya daɗe bai mutu ba, su dai su cika aljihu, Su sai gonaki, su sai manya-manyan motoci, bukatunsu su biya. To waɗannan su ne waɗanda in an gansu idan zuciya ke makancewa. To waɗannan malamai masu aiki da ilimi, ‘yan uwa, su ne haƙiƙanin waliyai, magadan annabawa ala nabina wa alaihi salatu wassalam. Kuma su ne annabi ke nufi a hadisi da yake cewa al'ulama warasatul anbiya. Ku sani cewa malamai su ne magadan annabawa. Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce in lam yakun al ulama'ul amilun awliya lillah falaysa lillahi min wali. In dai har waɗannan malamai masu aiki da ilimi ba su ba ne waliyan Allah, to wallahi Allah bai da wali. Ka kore masu gudun duniya, masu tsantsani, masu taka tsantsan, masu kwana sallah, masu wuni azumi, waɗanda ba su iya faɗin sunan manzan Allah sai dai su ce sallallahu alaihi wasallam. In an faɗi sunansa har su masu ka ce wai ba su ba ne, ka ɗauko waɗansu mutane yan 419 ka ce wai su ne. Shi kenan kawai dan ka yi karatu sai ka zama magajin, to wani annabi ne ɗan 419? Don haka mi hattara sosai. Wai shin ma menene walittaka? Ya kamata mu sani, dan al'amarin yana shige mana duhu da yawa. Mutane sun ɗauka an ce wali wani mutum ne mai rawani da alkyabba da katon carbi. Wallahi ba haka ba ne. Wallahi akwai mutum da zaka gan shi da suit da tight, wallahi malam, amma waliyin Allah. Saboda shi Allah, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Wani zaka gan shi da suit, ya sha tight, amma wallahi a zuciyarsa ba komai sai Allah. Wani kuma za ka gan shi da babban riga da rawani da ƙaton carbi, amma babu komai a zuciyarsa sai dala kawai. In dai za a ji daɗi a duniya, to a lahira ko ina ma a shiga. Don haka ya kamata mu sani ma'anan walittaka. An ka ce alwilayatu, ana nufin mahabbatin lahi, ko kuma ana nufin almahabbatu wan nusratu, shine wilaya, soyayyar Allah da taimakon Allah. Ma'ana mahabbatin lahi wa nusratu dinihi, san Allah da kuma san taimakon addinin Allah shi ke ba da walittaka. Shine abu biyu, al-iman wa taqwa. Al-imanu zai baka soyayya, wa taqwa zai baka taimakon addinin Allah. Shine a nan ne zaka ji Shehu Mushe Ibrahim Kaula, Allah ya kara mar yadda, yana cewa wai alautul bihara zakhirati wa innani alautul qura wal muzna balhal jibala. Sai ce arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jilil jadidi misala. Yace zaka ji ni kullum na hau jirgi, na hau saman teku, teku mai tashin kumfa, na tsallake manya-manyan birane da ƙauyuka, na tsallake manya-manyan duwatsu, na kutsa cikin wato gizagizai. Ya ce wannan tafiye-tafiye da kaga ina yi, wallahi ba neman hadiya nake zuwa, wallahi ba neman biyan buƙata nake zuwa, ina yi ne wato saboda arumu ridal bari, ina neman yardar Ubangiji ne makarin halitta, linusrati dinihi, dan ya bani iko in taimaki addinin shi, wa ubrizu lil jilil jadidi misala, kuma daga nan in buga wa samari matasa sabon jini misali, su ga yadda ake yi da ilimi, ba zagin yan uwa musulmi ba. Ka haddace Qur'ani, ka haddace ilimai, amma baka da aiki sai zagin mutane. In ka zagi malamai ka gaji, sai ka koma kan yan fim, su ma in ka zage su ka gaji, ka koma yan siyasa, su ma ka zazzage su ka gaji, gobe kuma ka koma kan yan daba, sai sun zo sun daddatsa ka tuku. A to dan daba ina ruwansa shi? Ba kai ka san kai malami ba ne, shi ina ruwansa da wani ilimin? Dan haka malamin addini baya zage-zage. In ka ji mutum ya tabo waɗannan, ya tabo waɗannan, ya tabo waɗannan, akwai abin da yake nema, wallahi ba Allah. Dan haka walittaka, kamar yadda muka faɗi, ta kasu biyu ne: akwai wilayatun amma, akwai wilayatun khassa, ko ka ce wilayatun imaniya da kuma wilayatun iqaniya. Akwai walittaka ta imani, akwai walittaka irin ta iqani. Ko Ka ce wilayatu islami wa wilayatu ihsani. Wilayatu islami ita take ba da siddiqiya, wilayatu ihsani ita take ba da qudubaniya. Wilayatu islamin da ita ake ganin annabi a mafarki, wilayatu ihsanin da ita ake ganin annabi a farki. Ko ka ce wilayatu shari'atin wa wilayatu haqiqatin, ko kuma ka ce wilayatu jazbin wa wilayatu sulukin, ko kuma ka ce wilayatu ilmin wa wilayatu irfanin, ko ka ce wilayatu fiqihin wa wilayatu tasawufin. Allah ya ba mu baki da. To yan uwa, waliyai sun kasu nawa ne? Waliyai sun kasu uku. Da waye da waye? Akwai waliyul duniya, akwai waliyul akhirah, akwai waliyul lillah. Akwai waliyin duniya, akwai waliyin lahira, akwai waliyin Allah. Waliyin duniya ‘yan lahira ba san shi ba, ‘yan duniya zalla su suka san shi. Da ka su a wurinsu duk duniya ba wani waliyin ba shi, saboda waliyinsu ne. Waliyin lahira ko ba su san na duniya ba, su na lahira suka sani. Waliyin Allah shi kuma mutanen Allah zalla ne suka san shi. Wata rana wani wali ana kiransa Ibrahim bin Adhama ya tambayi wani almajirin shi, ya ce masa: "A turidu an takuna waliyan min auliya illahi? Zo yaro, gaya mun, ko kana so ka zama wali daga cikin waliyan Allah?" Sai ya ce: "Na'am, ƙwarai kuwa, irin ku ba, ina so." Sai ya ce: "To, la targab fi shay'in min ad-dunya wal akhirah, wa farriq nafsaka lillah wa aqbil bi wajhika alayhi, fa idza tasabta bi hadhihi sifa sirta waliyan." Yace abin da zan gaya ma, kar kai kwaɗayin komai a cikin wannan duniya, kai ya lahiran ma kar kai kwaɗayin komai a ciki, ka kakkaɓa komai a zuciyarka, ka bar Allah shi kadai, wanda shine mahaliccin duniya da lahira. Yace idan ka sifantu da wannan, to ko ka sani ko baka sani ba, ka zama waliyin Allah tabbatacce. To yan uwa, kamar yadda muka sani, annabawa sun kasu uku ne. Akwai al'anbiya, akwai ar-rusulu, akwai ulul azmi, ko ba haka ba ne? To haka nan su ma waliyai bayan Allah sun kasu uku ne. Akwai ahlul bidayati, akwai ahlul wasdi, akwai ahlul nihayati. Wato ahlul bidayati su ne magadan annabawa, su ne muminai. An gane ko? Su ne Allah ke faɗi a haƙƙinsu: "Wallahu waliyul mumini, wallahu waliyul mumini." Allah shine majibincin lamarin muminai. Sannan akwai 'yan tsakiya, waliyan 'yan tsakiya, magadan manzanni. Su kuma waɗannan su ne Allah ke faɗi a haƙƙinsu: "Wa huwa yatawalla salihin." An gane ko? Wa huwa yatawalla salihin. Waliyai na farko almuminun, waliyai na biyu as-salihun, waliyai na uku su ne almuttaqun, su ne magadan ulul azmi. Magadan annabawa su ne almuminuna, magadan manzanni su ne as-salihuna, magadan ulul azmi su ne almuttaquna, masu tsoron Allah. To yaya abin yake? Kamar yadda muka sani, Allah ya fifita tsakanin annabawa, waɗansu sun fi wasu. To haka nan Allah ya fifita tsakanin waliyai, su ma waɗansu sun fi wasu. Yanzu ko a duniyance, da wanda aka tara masu kuɗi guda uku, ko aka ce ga Ɗantata, ga Ɗangote, ga Abdulsamad. To sai aka ce wannan Ɗantata ya gada, wannan Ɗangote ya gada, wannan Abdulsamad ya gada. Ka gama sanin gejin kowa. To haka nan aka ce maka wannan annabi ya gada, wannan manzo ya gada, wannan ulul azmi ya gada, balle kuma a ce maka wannan shugaban halitta ya gada. Ai ka san matsayin ba ɗaya ba ne. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani: "Wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd Hakika mun fifita waɗansu annabawa akan waɗansu. Haka nan Allah ya fifita tsakanin manzanni su ma akan waɗansu. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. To sannan su ma manzannin akwai ulul azmi a cikin su, wa rafa'a ba'dahum darajat. Ko ba haka ba ne? Sai ce wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin. To haka nan kudubai zaka iske akwai ulul azmi wanda suka gaji ulul azmi a cikin su. Su biyar ne. Akwai wanda ya gaji Annabi Nuhu alayhi salam, akwai wanda ya gaji Annabi Isa alayhi salam, akwai wanda ya gaji Annabi Musa alayhi salam, akwai wanda ya gaji Annabi Ibrahim alayhi salam, akwai kuma wanda ya gaji annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'anan wannan ya fita a hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yab'asu Allahu kulla waliyyin ala qalbi nabiyyin min al-anbiya. Allah yana tada kowane wali a bisa zuciyar wani annabi daga cikin annabawa. Har akwai wani hadisi mai tsawo da yake faɗi, yake cewa inna lillahi fil ardi salasu mi'atin qulubuhum ala qalbi Adama, wa lahu arba'una qulubuhum ala qalbi Musa, wa lahu sab'atun qulubuhum ala qalbi Ibrahim, wa lahu khamsatun qulubuhum ala qalbi Jibril, wa lahu salasatun qulubuhum ala qalbi Mika'il, wa lahu wahidun qalbuhu ala qalbi Israfil. Fa idza mata al-wahidu abdala Allahu makanahu min as-salasati, wa idza mata min as-salasati abdala Allahu makanahu min al-khamsati, wa idza mata min al-khamsati abdala Allahu makanahu min as-sab'ati, wa idza mata min as-sab'ati abdala Allahu makanahu min al-arba'in, wa idza mata min al-arba'in abdala Allahu makanahu min as-salasami'a, yadfa'u Allahu bihim al-bala'a an hadhihi al-umma. Hadisi ne wannan mai tsawo. Dan uwana, kai ƙoƙari ka shiga daga cikin irin waɗannan mutanen. Ba za ka shiga ba kuma sai ka daina zagin mutane, sai ka kiyaye haramu, sai ka yi taka tsantsan, ka kula da haƙoƙin iyayenka, ka kula da haƙoƙin Ubangijinka, ka kula da haƙoƙin maƙwabta da sauran bayi. To sannan ne za a kai a samu wannan. To alhamdulillahi, yan uwa, mu mun taru ne a nan domin ambatan shugabanmu, wanda a wannan majalin da muke magana shine shugaban waliyan Allah baki ɗaya. Kuma ba mu muka faɗi ba, waliyan ne suka faɗi, har ma suka rubuta. Ibn Arabi al-Hatimi tsakaninsa da Shehu Tijjani shekara 500 ne. Ya bar duniya da shekara 500 aka haifi Shehu Tijjani, amma ka ɗauko Futuhatul Makkiya, har sunan garin Fas sai da ya faɗi. Ya ce fa huwa allazi rabbani fil gaibi, shine ya rene ni a gaibi. Shehu Tijjani ya ce a ba kai kaɗai ba ne, kullu shuyukhi akhazu anni fil gaibi. Dan haka ana masa laƙabi al-Khatmul Muhammadi. Sunan Shehu Tijjani al-Khatmul Muhammadi. Shi kun san kowane zamani akwai mutum ɗaya, kowane zamani, kai kowane gida ma akwai mutum ɗaya wanda wallahi in yana nan a gidansu ba irin shi, sai ya mutu wallahi sannan za a samu irin shi. Ko ba haka ba ne? Kowane gida akwai wani mutum Allah ya yi shi a gidan, duk gidan ba irin shi, sai bayan ba shi sannan a sami irin shi. Haka nan a layi akwai wani mutum a layi, duk layin ba irin shi, sai ba shi a sami irin shi. Haka nan a anguwa ana yin wani mutum, duk anguwan ba irin shi, sai bayan ba shi sai a samu wani. Haka nan a gari, haka nan a ƙasa, haka nan a yankin Afirka, haka nan a duniya duka za a samu wani mutum duk duniya ba irin shi, sai bayan ba shi. Shi ne za ka ji a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah yab'asu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha dina. Ku sani cewa Allah subhanahu wata'ala akan kowace shekara 100 yana tayarwa al'umma wanda zai sabunta mata addinin. To shi Shehu Tijani, kar ka ɗauka wai irin waɗanda suke zuwa ne duk bayan shekara 10 a samu wasu, ko duk bayan shekara 50, ko duk bayan shekara 100. A shi wahidun fil alam la fi kulli zamani.
Shi ɗaya ne a alam, ba wai ana maka maganan wai kowane zamani ba ne. An gane ko? Fala yakunu fil awliya il muhammadiyyin akbaru minhu. Dukkan waliyai muhammadawa sun miƙa wuya gare shi. Yana faɗi da kansa yana cewa inna maqamina inda Allah fil akhirati la yasiluhu ahadun min al awliya wa la yuqaribuhu la man sabura sha'nuhu wa la man kabura, wa anna jami'il awliya min asli sahabati ila an-nafki fi sur laysa fihim man yasilu maqamina wa la yuqaribuhu li bu'di marami an jami'il uqul wa suqubati maslaki ala akabir al-fuhuli. Wa lam aqul lakum hadha hatta sami'tuhu minhu sallallahu alaihi wa alihi wasallama tahqiqan. Sannan yana ce ana sayyidul awliya kama kana annabi sallallahu alaihi wasallam sayyidul anbiya, la yashrabu waliyyun wa la yasqa illa min bahrina min nash'atil awalim ila an-nafki bis-sur. Sannan yana cewa jami'il awliya yadkhuluna zumratina wa yatamassakuna bi dariqatina wa ya'khuzuna awradana min awwalil wujudi ila yawmil qiyamah. Shine mawaki ke cewa ya sahi yammin babahu in rumta an tusqa halalan min rahiqi dinani min barihil qusadu haqqan tartawi yasqihimu min a'zabil kizani. Shehu Tijani yana faɗi yana cewa walaysa li ahadin min al-awliya'i an yudkhila kafata ashabihi al-janna bighairi hisabin wala iqabin walau amilu min az-zunubi ma amilu wa fa'alu min al-ma'asi ma fa'alu wa balagu min az-zunubi ma balagu illa ana wahdi. Yana cewa a'danillahu wirdan, a'danillahu wirdan yusamma jawharatul kamal. Ni ne wanda Allah ya ba wa wani wurdi, wani zikiri, sunan wurdin Jawharatul Kamal. Ni ne wannan mutumin wanda Allah ya bashi wannan sunan wurdin Jawharatul Kamal. An gane ko? Yace ulaqinuhu ashabi, ina laƙanawa almajirai na sahabbai na, yugunihim, wannan wurdin yana wadatar da su an ziyartu kulli waliyin lillahi, daga barin ziyarar kowane irin wali illa sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam wal anbiya, sai su kawai. Dan haka Allah subhanahu wataala ya cika wa Shehu Tijani shari'a kamar yadda ya cika masa hakika. Babu wani ɗaya a cikin malamai da zai iya zuwa kusa da shi a ilimin shari'a balle hakika. Babu wanda zai iya haɗa kafada da shi balle ce yi tsere. Wargi wuri ke samu. To ina ma za ka gan shi balle ku yi tsere. Hakika Shehu Tijani ya kyautata sunna akan kansa, ya wajabta wa iyalan gidansa kula da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya wajabta wa almajiransa kulawa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika Shehu Tijani ya ɗabi'antu da ɗabi'un Alƙur'ani, baya yin umarni sai da abin da Ƙur'ani ya umarni, baya yin hani sai da abin da Alƙur'ani ya hani da shi. Shehu Tijani, Allah ya ƙara mar yadda, ya isa matuƙa, ya kai motar koyi da Annabi kwano, ya ƙure maleji, har sai da ta kai yana faɗa da kansa yana cewa iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan shar, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatruku. Yace duk inda kuka ji an ce naci, to ku auna abin da aka ce naci da ma'aunin shari'a. In yayi daidai ku ɗauka ku yi aiki, in bai daidai ba ku bar shi. Ɗayan biyu, ko ba ni na faɗa ba ƙarya aka yi, ko kuma ni na faɗa amma ilimin ka bai kai wurin ba. Ya haƙuri ka bari ka kai wurin tukun, sannan ka gane abin da muka faɗi ba daidai ba. Sannan Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda, ya yi primary school, ya yi secondary, ya yi jami'a, amma ta addini ba ta turawa ba. A gona ya riƙe baki ta kaliko. Ya yi ibtida'iyya, sanawiya, ya yi jami'a. Ka san certificate ɗin da aka bashi a ibtida'iyya? Ilmul yaqin. Da ya shiga sanawiya sai ya samu ainul yaqin. Da ya shiga jami'a sai ya fito da haqqul yaqin.
Wannan shine shehinmu. Wannan da kake jin nan, to shine shehinmu, Allah ya kara mar yadda. Kuma ka san waɗanda ya karatu a wurinsu a ibtidaiya? Ahlud dalil wal burhan. Ka san waɗanda ya karatu a wurinsu sanawiya? Su ne ahlul shuhudi wal iyal. Ka san malaman sa a jami'a? Su ne ahlul rusuki wat tamki. Dan haka Allah ya ƙara mar yadda, manyan malamai da suka yi zamani da shi sun ba shi shaida. Kuma zan kawo a bisa misali, don kaga ai mu nan ba mu san shi ba. Shi yasa za a busa lasifika a masallacin ƙofar gidanku a dinga zagin shi, a ce ya ce Salatul Fati ta ba Alqur'ani, ya ce zai zuba mutane a aljihu ya kai su aljanna. Ka rasa wani irin aljihu ne wani. Wato mutane suna da shakiyanci. In karamomin waliyai ne ake faɗi, ba yau aka fara ba. Shi Usman Dan Fodi, a tarihin mu ƙasa Hausa, kamun a fara zage-zagen juna, ba wanda bai san tarihin shi Usman da Umar Mu'alkamu ba. Umar Mu'alkamu mutumin sa ne, mutum ne mai son goro. Wata shi Usman Dan Fodi ya ɗauke shi ya ce, zo mu je mu dan kewaya nan ba. Suna cikin tafiya kawai sai ya ga wata kwata, suka tsallake ta, ce, ana sabbinan na daɗe ina bin hanyar, amma ni ban taɓa ganin wannan kwatar ba. Sai ce, Allahu akbar, ai ba za ka ganta ba. Suna wuciya kawai sai ga gonar goro, suka shiga ciki. Yi ta mamaki, ce, garin nan ba aka haife ni a ƙasar gidan, ban taɓa sanin da gonar goro ba nan. Usman Dan Fodi ya murmushi. Suka ɗibi goro suka dawo. Bayan sun dawo kwana 2, goron shi ya ƙare. Ba sai mamaya ba zai koma? Wallahi sai mamaya. Tun safe ya fita har la'asar bai tsallake kwatan nan ba. Ya ga ya gaji sai ya dawo, bai iso ba sai isha. Sai Usman Dan Fodiyo ya gan shi butu butu, ya ce, a Umaru, daga ina ka? Ya ce, ana sabbi nan, wallahi goro na ne ya kare. Ce, amma ba ce kai zaka je ka ɗebo ba ko? Ya ce, ai tafiya. Ya ce, ayya. Ya ce, wannan kwatar da muka tsallake kogin Kwara ce, yadda da Allah ya da ni ya takure ta muka tsallake, gonar Gwanja ce wannan. To ka san abin da munkirai suka ce? Eh, to mun ji Shehu Usmanu babban mutum ne, zai iya, amma gonar waye? Ka ga ba wato gonar sata ne ke. Da Allah ka ji wanda ya iya yin wannan, wai ka danganta shi da sata. To wai ina gaya muku ne don ku san halin mutane. Kar ka taɓa yin mamaki wajen ka ji wani mutum mai alfarma wani ya yi kace-kace da shi. Kar ka taɓa damuwa, haka duniya take, haka duniya take. Amma in ba haka ba, Shehu Tijjani, Allah ya kara mar yadda, malaman zamaninsa dukka wallahi sun sallama masa, sun yarda da shi. Zan gaya muku waɗansu daga ciki. Daga cikin waɗanda suka yi zamani da shi, akwai wani babban malami wanda yake yana sifanta Shehu Tijjani ma idan ya tace mai ke qiblati ahlus sunnati wad din, alƙiblar ma'abota sunna, alƙiblar ma'abota addini. Sai ga zamani ya zo shine ma shugaban yan biɗa. Kuma wanda ya san shi ya ce mai qiblati ahlus sunnati wad din, wanda bai san shi ba ya ce imamu ahlul bid'ati. Sai ka san lalle manzo Allah ya gaskiya, ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha. Annabi ya ce duniya tsinanniya ce, duk abin ciki ma tsinanne ne. Abu biyu ne Allah bai tsine musu ba: la ilaha illallah da masu faɗin la ilaha illallah, su kada ne ba tsinannu ba, insha Allah. Ad-dunya mal'unatu wa mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma walahu. Dan haka manyan malamai sun yi littattafai. Zan ɗan faɗi kaɗan daga cikin littattafan. Ba Tijjanawa ba ne, amma adalci irin na malamai, sun zauna da shi zamani ɗaya, sun san shi, amma suke sa sunayensa a cikin littattafansu. Misali, akwai littafin da ake kiransa Ashirbul Mutaba Wasirrul Muntazam min Ma'ini Ahlil Qarni Salisi Ashar. Wanda ya rubuta wannan littafi babba ne daga cikin manya-manyan malamai, ana kiransa Al'allama a Sheikh Ja'far bin Idris al-Kattani. Shi ya rubuta wannan littafi, amma ya ambaci sunan Shehu Tijani. Sannan akwai wani littafi ana kiransa Silwatul Anfas wa Muhadasatul Akyas biman uqbira min al-ulama was sulaha bi Fas. Wanda ya rubuta wannan littafi Ana kiransa a Sheikh Muhammad bin Ja'far al-Kattani, dan wancan shi ma da ya littafi sai da ya sa Shehu Tijjani, ko ba ɗariƙar Tijjaniya suke, malamai ne, amma adalci suka ce mutumin kirki ne, malami ne masani. Sannan akwai littafin da ake kiransa Tabaqatul Malikiyya. Ana ambatan littafin da suna Al-Yawaqitus Samina fi A'yani Mazhabi Alimil Madina. Wannan littafin ba na sufanci bane, ana ambatan manya-manyan kitatuman malaman fikihu. Wallahi sai da aka sa Shehu Tijjani a ciki. Manya-manyan kuduban fikihu sai da aka ambaci Shehu Tijjani. Wanda ya rubuta littafin Al'allama a Sheikh Muhammad Bashir Zahirul Madani sunansa kenan. Sannan akwai littafi ana kiransa Shajaratun Nur Zakiya fi Tabaqati Ulama Malikiya. Wannan littafi wanda ya rubuta shi shine Sheikh Muhammad bin Makhluf bin Umar At-Tunusi Al-Maliki. Ya ambaci Shehu Tijjani a cikin manya-manyan malaman mazhabar Malikiya. Kaji ba malamai ne suke yaban shi. Sannan akwai wani littafi ana kiransa Al-Istiqsa li Akhbari Duwalil Maghrib al-Aqsa. Wannan littafi wanda ya rubuta shi shine Sheikh Ahmad bin Khalid Nasiri As-Sallawi Al-Maghribi. A cikin wannan littafi ya ambaci Shehu Tijjani. Sannan akwai littafin da ake kiransa Hilyatul Bashar fi A'yanil Qarni Salisi Ashar. Ana faɗin su wane ne manya-manyan malaman da suka zo a ƙarni na 13. Sai wannan malamin ya rubuta ce akwai Shehu Tijjani a ciki. Kuma shi ba almajirin shi bane, amma ya yabe shi, ya tsarkake shi, ya faɗi irin halayen shi. Wanda ya rubuta wannan littafi shine Sheikh Abdulrazzaq bin Hassan bin Ibrahim al-Baidari ad-Dimashqi. Sannan lokacin da Shehu Tijjani ya zo garin Fas, Fasil Idrisiya, ya shigo a shekara ta 1213, lokacin shekarunsa 66. Shekarun Shehu Tijjani a duniya 66. To a lokacin Fas, har Jami'atul Azhar tana tsoron Fas saboda manya-manyan malaman da har ma wani malami ya ce kai katangar ganuwar da ta kewaye garin Fas, da za ka je ka kasa kunne za ka ji tana tilawar Qur'ani, saboda tsabar wato dandazon malamai da suke wurin. To a lokacin fa Shehu Tijjani zo Fas, malaman suna nan da ransu. Kuma da ya zo bai shige gida ya kulle ɗaki ya kama halwa ba, karatu yake bayarwa, fatawa yake amsa, ɗariƙa yake bayarwa, zikiri yake laƙanawa. Sun ji sun gani, amma ba wanda ya inkari. Wallahi yana faɗa suna ji, yana aikatawa suna gani, amma suka ce malami ne mai tsoron Allah ne. Yanzu kuma wanda bai gan shi ba, bai ji shi ba, zagin shi. Wanne za mu kama ne? Wanda ya gani ya ji ya faɗa, ko wanda bai gani ba bai ji ba, kawai mummunan zatansa ne ya bashi? Wanne za mu ɗauka? Don haka a cikin waɗannan malamai babu wani malami guda ɗaya da ya taɓa danganta Shehu Tijjani zuwa ga biɗa ko ɓata ko guluwi ko hululi, ballantana kafirci ko shirka. Wallahi ba taɓa yi. Kai bari ma, girmama shi suke yi, suna kambama shi, suna sifanta shi da sifofin malamai ahlus sunnati wad dini. Suna sifanta da cewa malami ne na yankan shakku, kuma gashi a tsakaninsu yana amsa fatawa, yana ba da ilimi, yana wa'azi, yana shiryawa, yana laƙana zikiri. Kai bari ka ji manyan malaman Fas, zan zaɓo ko mutum uku a ciki waɗanda idan ka je Fas ka faɗi sunansu yanzu yanzu za a ɗauko ƙaton littafi da aka yi a kansu. Ko ba Tijjana ba ne su, malamai ne na addini. Bari ka ji abin da ɗaya ce. Wannan malami ana kiransa Al'allamatu Sayyidi Muhammad bin Sulaiman al-Mannai at-Tunusi. Shine wanda yake sifanta Shehu Tijjani, yake cewa Ash-Shaykhu Ahmadu baharun fi ulumi shar'i zahir. Shehu Ahmadu Tijjani ya ce wallahi gulbi ne, gulbi ne, ƙaramin malami ya kuskure ya fada ciki, wallahi sai dai a ciro shi. Ya ce Shehu Tijjani gulbi ne na ilimin shari'a zahiri. Ya ce la masila lahu fi ma ra'at aini. Ya ce wallahi na ga malamai iri iri tun da aka haife ni na taso nake karatu har na tsufa, amma ido na bai taba ganin irin shi ba. Ba almajirin shi ba. La masila lahu fi ma ra'at aini.
Ba irinsa a cikin irin malaman da ido na ya gani. Sai ya ce bari in ba ku misali. Wa kana ya fazul kasira min kutubil fiqh an zahiri qalbi. Yace wallahi ya haddace tilin littattafan ilimin fiqhu, ba littattafan ilimin sufanci ba, ilimin fiqhu tili ya haddace a cikin zuciyar shi. Shehu Tijani, Allah ya kara mar yadda, ya ce ya haddace ilimai tili da dama a cikin zuciyarsa. Yace ana ba da hikaya annahu ya fazu jami'a ma sami'a min sama'in wahid. Tun da ya balaga, duk abin da ya ji so ɗaya ya haddace shi. Wannan malamin yake faɗi, ba Ali Harazimi ba ne fa yake faɗi, ba shi Ibrahim Kaula ba, a'a, wannan malamin da muka faɗi, Sayyidi Muhammad bin Sulaimanul Manna'i at-Tusi, shine yake cewa Shehu Tijani ya fasu jami'a ma sami'a min sama'in wahidin. Wa amma kutubil hadisi faqad kana ya fasu sahih al-Bukhari wa Muslim. In ka da ɓangaren ilimin hadisi, Shehu Tijani ya haddace Sahih al-Bukhari, ya haddace Sahih Muslim, wal Muwatta, ya haddace Muwatta Malik. Sai ya ce wa amma kutubut tauhidi, amma aka dawo maganar littafin tauhidi wanda da ilimin ne ake kafarta mutane yanzu, ya ce fa huwa nazirul Gazali. Ya ce in kana so ka gan tagon Gazali, na biyun Gazali, kaga Ahmad Tijani. Ya ce wallahi inda ka haɗu da Shehu Tijani, za ka ɗauka da shi da Imamul Gazali Hassan da Husaini ne. Kaga gayar abin da ya sani, wannan ba yabo ba ne? To kuma ya san shi da ya faɗi. Sannan malami na biyu ana kiransa a Sheikh Muhammad Bashir Zahirul Madani. Shi kuma abin da ya ce, yana sifar da Shehu Tijani, sai ya ce ashahirul qudwa, kaji shahararren jagora wanda duk duniya ta san shi, alkamil arif arrasikh, kamilin malami arifi masanin Allah kafaffe. Sai ce jabal sunnati wad din. In kana so ka ga dutsen sunnar addini, to ka ga Shehu Tijani, kurman dutsen sunna wanda ya kafa a ƙasa. Sannan akwai yake cewa daga cikin sifofin Shehu Tijani, Shehu Tijani al'allamatu darraka, babban malami ne mai tsananin ƙarfin fahimtar ilimi a yadda yake, al-musharakul fahama, aljami'u bayna shari'ati wal haqiqati, nadiratu zaman. Yace ka ji malamin da ya taro tsakanin ilimin shari'a da haƙiƙa. Yace wallahi uwarka za ta haife ka ka shekara 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, ka kusa mutuwa, ba ka ga irin Shehu Tijani. Ji wannan malamin, ba kuma almajirin shi ba. Ya ce me tsananin wuyar gani, ka ga irin shi za ka sha wuya. Sannan akwai wani babban malami ana kiransa al'allamatu Sheikh Muhammad bin Ahmad al-Kansusi. Wannan malamin shi ya shiga ɗariƙar Tijaniya daga baya, kuma garinsu ɗaya da Shehu Tijani, amma bai san shi ba sai da Shehu Tijani ya rasu. Ya ce wallahi ni ban taɓa jin labarinsa, a bakin malaminmu nake jin labarin. Ya ce idan na je ana karatu, kuntu asma'u ba'd ashiyafi as-salihin, na kasance ina jin waɗansu daga cikin malamai na mutanen kirki, ya ƙulu, yana cewa iza annat awisatun min aqwalil mufassirin aw al muhaddisin waddahuma shaykh al-arif billah Sayyidi Ahmad at-Tijani. Yace idan muna karatu sai aka zo wata nukuda mai tsauri, sai malamin ya ce ka ina ma dai a ce wannan nukudar za a kai ta gaban malamin nan bakon nan da ya zo daga Ainu ma da ya shigo Fas. Ya ce in muka ce wani malami ne, sai ce Sayyidi Ahmad Tijani. Ya ce wallahi wannan malamin, kaga wannan malamin da za a matsa mai fasara alif lam mim, wallahi zai fasara. Ya ce duk abin da ka ji ana cewa Allahu wa rasuluhu a'lam, ya ce in aka matsa mai wallahi zai gaya maka. Ba fa Tijani ba. Ya ce to idan aka je in muna karatu sai ka ji malaman suna cewa da za a kai wannan fatawar gaban Shehu Tijani, wadda zai warware wannan matsala cikin sauƙi. Ya ce wayu baligu fi ta'zimi zikiri, malamin yana isa matuƙa a wurin girmama Shehu Tijani. Ya ce don haka na je na shiga ɗariƙar Tijani. Sannan akwai wani babban malami ana kiransa al'allamatu Saidi Abdurrahman bin Ahmad Shinqiti. Shi waƙa ma ya yi Shehu Tijani, ko ba almajirinsa, ina ganin gaba ko kuna da waƙa.
Yana cewa tijanuna baituhu bizikri ma'muru wa bis salati wa bil khairati magamuru a haya dariqata ahlillahi fa bihi mu'allifun jam'uha wal kasr majburu man daruhu jannatul firdaus wa biha ridwanu khazinuha azkaru al-huru. Dan haka kar ka damu da wanda bai san shi ba idan ya zage shi. Waɗannan su ne takaitattun malamai. Sai na ƙarshe shine al'allamatu Sayyidi Muhammad bin Abdullahi Jailani. Shi tare suka yi karatu da Shehu Tijjani, abokin shi. Ka san ko yana da wuya abokin ka ya ba da labarin ka yadda kake? Wallahi yana da wuya. Kun san dalilin da yasa aboki bai iya faɗin abokin shi yadda yake? Yana gama zuciyar wanda ayya zai ce oke ya fi kake, to gari damejin shi dan kasancewa shi da yake baka labarin ya fi wancan. Yana da wuya aboki ya ba da labarin abokinsa yadda yake hakikatan yadda ya san shi, sai ya ɗan yi wasu 'yan biye-biye da wasu 'yan kewaye-kewaye. Ƙwarai kuwa. Wai wani ne yake zagin wani abokinsa ne, ya faɗi abubuwa ya ba abin da baya sha, duk kayan maye ma sha yake, ai kaza ma yi yake, ai sai ce wai to kai wannan tun zaman da kuka yi bai da wani? Ya ce a wallahi abu ɗaya zan riƙe, yana yawan aswaki. Wai ka yi abin da ya dace, wai yana yawan aswaki, ya yi dameji shi ba. Wai ce kai yanzu abokin nan naka bai da komai na alheri? Ya ce a wallahi mutum mai yawan aswaki. Kaga ba maganar sallah ko yawan azumi ko yawan zikiri ko karatun Qur'ani, a wai yana yawan aswaki. Saboda haka wannan malami a Sayyidi Muhammad bin Abdullahi Jailani yana sifanta Shehu Tijani kuma abokin shi, amma ku tsaya ku ji abin da ya ce. Ya ce amma Shehu Ahmadu fa innahu alimun bi umuri dini wa dunya, jami'un baina ilmai shari'ati wal haqiqa wa ilmal ma'qul wal manqul, yusharu ilayhi bil banan, yusharu ilayhi bis salah, zakirun mujiddun azimun mujtahidun mujizun mujazun ma'zunun lahu fit ta'lif muqtadan bihi, wal galibu ala zanni annahu min ahli al kashf. Kaji aboki ne ba. Yace kun ga Shehu Ahmadu nan da ake magana, saboda ana yawan zagin shi a makaranta, makaranta ne suka yi. To wata rana Shehu Tijjani bai nan, sai aka yi maganganun gulma na ɓatanci akan Shehu Tijjani. Ka san idan ba ka so a zage ka ko a majalisa abokanka ko, ka dinga shan wiwi. Allah ko kuma ka dinga zuwa da yagaggiyar riga, kuma lokacin sallah ya karkata shi kai za a ƙyale ka. Amma ka zama mutumin kirki, uwarka ta yadda da kai, ubanka ya yadda da kai, sallah a jam'i ba fashi, ambatan Allah, karatun Alkur'ani, yawan sadaka, yawan kyauta, ƙaunar Annabi, sannan ka riƙa sa riguna masu kyau, a za ka ci gidanku. Wallahi za ka ci gidanku yadda ya kamata. Za a casa ka, za a casa ka yadda ya kamata. Ka ji wani wai yana zagin abokin shi, sai wani ya ce masa, wai kai yanzu abokin nan naka shekaran shi nawa? Ya ce ko ɗaya bai ba. Sai wani abu ya bushe da dariya ce, to kai da jariri ma kake faɗa. Wai saboda tsaba hasada ba, His Excellency, wai shekaran ma ko ɗaya bai ba, shekarun ma rayuwa ma ya ɓaci, wai ko ɗaya bai ba. To shi ne abin da ake wa Shehu Tijjani, duk irin falalar Alkur'ani da ya faɗa da girmama iyaye da kula da sallah da ƙaunar Annabi, duk bai ko ɗaya ba, sai Salatul Fati ne kawai ya ce ta fa Alkur'ani. Don haka wannan malamin ya ce ni mafi rinjayen zatona akan Shehu Tijjani yana daga cikin waliyan nan ma'abota kashafi. To kuma ya kamata mu takaita. Shi wannan malamin abokin Shehu Tijjani, an faffaɗi maganganu marasa daɗi akan Shehu Tijjani. Sai yake gaya musu daga ciki yake cewa wallahi wurin kwanciyar mu ɗaya da shi, ya ce wallahi saboda Allah ya haɗa mu a ɗaki ɗaya na daina research, na daina bincike. Ya ce idan dare ya yi ni ina kwance sai in dinga ji ana buɗe takardu, ana buɗe takardu.
Da na buɗe ido sai kawai in ga takardu, abubuwan da ake karanta mana a makaranta, sai in ta ganin su kawai, sai in haddace su. Da gari ya waye sai in ba da amsa. Ya ce sai na tambaye shi, na ce wai wa yake buɗe maka takardu? Ya ce wani takardu? Ya ce in dare ya in kana sallolin nan naka sai in ta ji ana buɗe takardu far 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 far, da na buɗe ido sai in dinga ganin ilimin da ake koya mana. Ya ce ni ma ban sani. To shine wata rana aka ba ta Shehu Tijjani har abin ya fi ƙarfin shi, kasa sa baki. Sai aka zo da Shehu Tijjani ya zo, suka gaisa da shi, sai ya murmushi, sai ya ce jiya an zage ni ko? Sai ce wa ya gaya ma? Sai ce wane ne zai gaya mun banda ubangijin da nake bauta masa? Ya ce ka bani kunya da ka kasa ba da amsa a kaina. Abinda suka faɗa duk kai ka san gaskiya, ya baka warware ba? Ya ce wallahi sun fi ƙarfi na ne, maganganunsu kaza kaza. Sai ya ce barka ji, wa alam annahu law sa'aluni wa qalu li min aina laka hadha la qultu lahum min indillahi azza wa jalla. Fa in qila abi wahyin aw bi ru'yatin aw bi hatif la qultu lahum min indillahi azza wa jalla. Dufitu fi ibtida'i amri ila al-hadrati ar-rabbaniyya duf'atan wahida, fasara awwali akhiri wa akhiri awwali wa ba'di kulli wa kulli juz'i, fasirtu ana huwa min haythu ana la min haythu huwa. Wa hina idhin law su'iltu an alfi alfi mas'alatin min aham al-masail la ajabtu anha bi jawabin wahid, iz sirtu kal misbah, falau shu'ilat minni jami'il masabih ma naqasa zalika min dawi, walillahi alhamdu wa shukr. Wannan maganan ba maganan wasa ba. Kullum muna yawan magana, akwai abubuwa da muke kawo don hujja, amma ba magana ba ce wadda ta shafi jama'a da yawa. Wata rana ma an tambaye shi, aka ce menene makaminka? Ya ce ƙala li sayyidul wujudi. Ko da ke. To Allah ya ba mu sa'a. Sannan shi ya sa wai mawaƙi ke cewa fasal anwa ahlul ilmi wal aql wal hija wa man kana za fahimin wa kulli zabun nus. In kana neman labarin Shehu Tijjani, ka daina tambayan jahilai. In ji wani malami. Idan kana neman labarin Shehu Tijjani, kar ka tambayi jahilai da 'yan duniya da masu kwaɗayi da masu wa'azin bakin hanya. Ya ce fasal an wa ahlal ilmi, in kana neman labarin shi tambayi ma'abota ilimi na gaskiya, wal aqali, kuma a cikin malamai ma akwai mahaukata, ka tambayi masu hankali. Wal hija, akwai marasa tunani, in za ka yi tambayi, tambayi masu zurfin tunani. Wa man kana za fahimi, sannan akwai wanda ya karanta bai fahimta ba, in za ka yi tambayi, tambayi wanda ya karanta ya fahimta. Wa kulla zawin nuski, sannan ka tambayi dukkan ma'abota addini. A ƙarshe, Shehu Tijjani Balarabe, fari sol kuma jajir, mai kyan fuska, mai manyan idanuwa, mai kaurin gemu, mai hasken furfura, mai matsakaicin tsawo, mai gwabin ƙasusuwa, mai daɗin murya, mai gwarjin zance. Idan yana so ya magana da kai, yana zaune a ɗakinsa, in yi magana sai ka ji ta har cikin ƙahon zuciyarka. Mai girman kwarjini, mai tsawon kawaici, mai yawan kunya, mai zartacciyar fahimta, mai tsananin lura, ga tunani, ga hankali, ga ilimi, ga hali mai amfani. Shehu Tijjani mai shagaltuwa ne da umarni da kyakkyawan aiki, mai shagaltuwa ne da yin hani daga barin aikata mummunan aiki, da harshensa, da alƙalaminsa, da zancensa, da aikinsa, mai yawan bayyanar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk inda ya ga garwashin bid'a sai ya zuba mata ruwa. Shi kashe bid'a yake, ba raya ta. Kai, malaman zamaninsa suna buga misali da shi, har gidan shi ana buga misali da gidansa a wurin raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji iyaye suna gaya wa ƴaƴansu, ku ba za ku zama kamar Muhammadu Kabiru dan Shehu Tijjani ba, ku ga yadda suke kula da sallah ba, ku ga yadda suke girmama manya ba, ku ga yadda suke kula da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Shehu Tijjani shi ke kai su ɗaki su yi bacci, abin da iyaye suka rasa yi wa 'ya'yansu. Ɗanka ya kwana gida, bai kwana gida ba, ba abin da idame ka. Ɗanka ya yi sallah, bai sallah ba, babu abin da idame ka. Ɗanka su wane ne abokan shi, ina yake zuwa, babu abin da idame ka. Wannan kuskure ne babba, Kuskure ne babba. Kuma yanzu da za a ce ya zama Kirista, ka kama kuka. Ha? To wani in ya je ya haɗu da abokai suka canza shi, ya za a yi? Ko kuma ya je ya haɗu da wata yarinya Ngozi, ta ce ba za ta aure shi ba sai ya kiristance, ba sai shi kenan bai ce a dama addinan ma duk ɗaya ne. Zancen banza, zancen. To shi Shehu Tijjani radiyallahu shi ke kai ƴaƴansa har ɗaki su kwanta, ya kulle, sannan ya dawo ya zauna ya ci gaba da aure. Na sha gaya muku cewa idan ya sallar isha'i, ya shafa'i da wuta, to haka zai ta ibada, haka zai ta ibada, haka zai ta ibada har asuba. Idan ya je wa iyalinsa bai jimawa. Yanzu ga shi mai martaba hakimi Alhaji Hamza Bayero, babansa Sarki Sunusi almarhum, wanda ya zama to halifan shi Ibrahim, yana faɗa yana cewa duk mutumin da ya taɓa yin minti 5 da janaba a jikinsa ya haƙuri, mun fi shi, mun fice shi, bi mu kawai. Duk mutumin da ya taɓa yin minti 5 da janaba a jikinsa, wallahi ya bi mu a baya kawai, ya bi mu a hankali. Shi yasa duk wanda suka yi faɗa da shi, wallahi ba su ƙare lafiya. Idan mutum ya zama na Allah, ko kakkai faɗa da shi, ƙyale shi ta harka shi kawai, zai ja ma matsala a lokacin da baka taɓa zato ba. Yana ce yana harkarsa ko, ƙyale shi ya harkar shi, ka daina shiga magana shi, zai ja maka matsala, matsala kuma mummuna, ne ma mugun kisan gilla. Su mutanen Allah in suka tashi yin kisa ba kyau, ba kyau, ko ba su baka gaban su, wani wuri za su kai kan kana zunguran su, sanda suka kai wurin to matsala ya same ka, saboda a wurin ba a taɓa wanda ya zo wurin, kai kuma baka sani ka jiho sun zo wurin. Mutum ne ya zo gaban shugaban ƙasa, ka saba jifan shi, kawai sai ka jeho a gaban shugaban ƙasa. Da Allah ya kariya ne sojoji za su yi ba, kaga ba za ka ƙirga ko? To haka nan kar ka taɓa mutumin da ya je gaban Allah. Duk sanda mutum ya je gaban Allah, to kuma baka sani ba yanzu yana gaban Allah ne ko yana ina, kar ka je ka taɓo shi sanda yake gaban Allah, sai matsala ya faru. Shi yasa da yawa zaka iske manyan sharifai da manyan waliyai da manyan salihai suna mutuwa da imani, maƙiyansu kuma suna mutuwa da ihu. Ba nan muka gaya muku ba wani ya zo mutuwa, ana laƙana mai kalmatu shahada, yana ɗauri biyu kwabo, ɗauri biyu kwabo. An san ɗauri biyu kwabo? Ya taɓa yin tallan taba ne da yana saurayi, irin taban sakwata wannan da ake kullawa a bakin. To yana yawo yana ɗauri biyu kwabo, da ya zo mutuwa ana laƙana masa kalmatu tauhidi, shi kuma yana ɗauri biyu kwabo, ɗauri biyu kwabo, haka ya mutu, ɗauri biyu kwabo. Don haka mu kiyaye. Shehu Tijani lahu himamu la muntaha li kibariha wa himmatuhu subra ajallu min ad-dahr. Da yawa za ku ji ana cewa sharifi ne ko? To ku ƙirga man tsakanin shi da Annabi mutum nawa ne? Sunansa Sayyidi Ahmadu. A kar ku ƙirga da shi. Shi sunansa Ahmadu, mahaifinsa Muhammad, babansa Ahmad, kakansa Muhammad, ɗan Ahmad, ɗan Muhammad, ɗan Salim. A kun rikici. Ahmad ɗan Muhammad, ɗan Ahmad, ɗan Muhammad, ɗan Salim, ɗan Abil Eid, ɗan Salim, ɗan Ahmad wanda ake kiransa Alawani, ɗan Ahmad, ɗan Aliyu, ɗan Abdullahi, ɗan Abbas, ɗan Abdul Jabbar, ɗan Idris, ɗan Idris, ɗan Ishaq, ɗan Al-Imam Ali Zainul Abidin, ɗan Ahmad, ɗan Muhammadu Nafsu Zakiya, ɗan Abdullahi Kamil, ɗan Hassan Musanna, ɗan Hassan Siddi, ɗan Al-Imam Ali ibn Abi Talib, ta ɓangaren Sayyidatu Nisa'il Alamin Fatimatu Zahra. Habibu, a waƙe Fatimatu Zahra. A waƙe ta.
أهلا وسهلا مرحبا، أهلا ببنت المصطفى، مرحبا بهذه مرحبا، يا مرحبا بك. الله، أهلا وسهلا مرحبا، أهلا ببنت المصطفى، مرحبا بهذه مرحبا، يا مرحبا بك فاطمة، هذا المولد فاطمة، ناسا لمولد فاطمة، أم الأئمة فاطمة، يا مرحبا بك. الله ليس المحبة ذكرها، بل المحبة ردها، بعد الكرامة ما لها، يا مرحبا بك. الله أهلا بيوم العشرين جمادى سهينا قام أسود سير مصر، يا مرحبا بك الله بالمصطفى لا للقاء بالمرتدى لا للجنة نرجو بفاطمة السقا، يا مرحبا بك. الله ما هذه أتيتك
Kuma ne akwai kuɗi a cikin leda ko kuma akwai wani ya bani aro.
أتيتك أولا، أنت وسيلة كربلاء، أم الحسين كربلاء، يا مرحبا بك فاطمة، الحب فيك غنيمة، بل الحب فيك غنيمة، بل الحب فيك غنيمة، قال النبيات جنة، أم سبيلك جنة، يا مرحبا بك. ألا تأتي إلا نبي لها، آثار مالك لها، آثار وآلها، يا مرحبا بك فاطمة، الصلاة المرتدى آل بيت المرتدى سيد سليمان قدا، يا مرحبا بك فاطمة.
Wannan hadiyatu Rahman ta taki ƙwaya ɗaya.
Allah ya kansa ya jinjina, Allah ya kansa ya jinjina, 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 Allah ya kansa ya jinjina, ya su ƙarshen dangana, har da jinjirin suna, ya marhaban da ke ya ce ba komai kan su mai mai san su komai yawan su Allah, aljanna ta zama ta su Allah, ya marhaban da ke ba, ya Allah, ya Allah, ya sama, aljanna ta zama ta mu ba, ya Allah, ya sama, aljanna ta zama ta mu, Allah, ya sama, aljanna ta zama ta mu ba, ne kuma sa Fatima, عليه الصلاة والسلام.
To, alhamdulillah, yawa daga cikin maganganun da Shehu Tijjani ya yi suna da yawa, amma ƙwaya ɗaya za mu faɗa. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce, ka shaidinku, ka shaidinku, kada ɗaya daga cikinku ya wulaƙantar da haƙƙin ɗan uwan shi. Wannan maganan ko kana ɗariƙar Tijjaniya ko ba ka yi, da kai ake. In dai kai musulmi ne, ka yadda da wannan magana, za ta taimake ka. Shehu Tijjani ya ce, ka shaidunku daga cutar 'yan uwanku, kada ɗayanku ya wulaƙantar da alfarmar ɗan uwansa, min jalbi mawaddatin aw daf'i madarratin aw i'anatin ala kurbatin. In har kana da dama, kana da hanya, kaga ɗan uwanka yana da wata buƙata, hannun shi ba zai kai ba, kai kuma naka zai kai, tura naka ka ɗauko mai wannan buƙatar. Ana ganewa? Bukatar ɗan uwanka ta taso, shi ba zai iya biyan ta ba, amma kai kuma za ka iya biya masa wannan buƙatar. To jani ce ya ƙoƙari ka biya wa ɗan uwanka wannan buƙatar. Aw daf'i madaratin, ko kuma wata cuta ce ta tasan masa, amma shi bai da ƙarfin da zai iya tunkuɗe wannan cutar, kai ko kana da ƙarfi, shiga gaban shi ka tare mai. Idan buƙata ta taso ba zai iya ba, je ka ɗauko ka bashi. Idan masifa ta taso ba zai iya tunkuɗe ta ba, shiga gabansa ka tunkuɗe masa. Sai ya ce ku sani, duk mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya jarabce shi da tauye haƙoƙin ‘yan uwansa musulmi, wallahi ba zai mutu ba sai Allah ya jarabce shi da tauye haƙoƙin Ubangiji. Shi ne abin tsoron. Idan kana tauye haƙoƙin ‘yan uwanka, to ana nan za ka fara tauye haƙoƙin Ubangiji. Duk abin da Allah ya ce a yi, in kaga ka kasa yi, to akwai haƙoƙin wasu a wuyanka. Idan akwai haƙoƙi a wuyanka, ba ka iya ba wa Allah haƙƙin shi yadda ya kamata. Don haka mu kula da wannan da kyau, kuma mu riƙe istighfari da yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yawan faɗin la ilaha illallah. Ba sai mutum ya shiga ɗariƙa zai yi su. Ana so ko da yaushe musulmi ya yawaita Ana so ko da yaushe musulmi ya yawaita yawan istighfari, kuma ya yawaita salatin annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yawaita faɗin la ilaha illallah. Har Shehu Tijjani ya ce ku daina sakin matan ku dan son zuciya. Wallahi ya ce da yawa mutum zai saki matarsa sai ya saba wa Allah, wani ma har dai garin saki. Yadda kuka auro su da mutunci, in za a rabu ku rabu da su da mutunci. Ba daɗi ka auri mace, ku haifi 'ya'ya, ka cuce ta, wata rana 'ya'yanta suka kallon babanmu ya cuci mamanmu. Ai bai ba. Ku kyautata wa matanku. Al'adarmu ne na Hausawa tozarta mata, amma ba burgewa ba, ba addini ba. Yanzu idan aka ce Bahaushe ya je gidan yashi, sai a fara kallon shi. Manzo Allah kuma yana zuwa gidan yashi har yi baccin rana. Amma mu yanzu kanwa ma ba a zuwa gidanta, ballantana ya. Kuma yana da kyau, yana kashe fitintunu. Wallahi ko miji ne ya ga kana uba da darajarka da komai, kana zuwa ziyarar yarka, dole ya mutunta ta. To babanta ma yana zuwa ya duba ta. Amma kun kai ya kun watsar da ita, ba wani mai zuwa, ya ba zai dake ta koro ta ba? Kuma ai kun gaji da ita. Don haka yana da kyau, kuma yana da kyau a dinga yi wa su 'Ya'ya mata ko ƙanne mata alheri. Yawan alheri yana sa su zauna lafiya gidajen mazajensu. Kar ka matsa wa mijin ma yakka dole sai ya yi mata abu kaza, wataƙila bai da ƙarfi. Kai mata kawai. Shi ma sai ya ji yana son ka, kuma ya ga yana girmama ka, kuma ya riƙa kiyaye alfarmar yakka. Sannan Shehu Tijani, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce mu kiyayi bushewar zuciya. Bayan kafirci ba abin da ya kai bushewar zuciya. Bayan kafirci babu abin da ya kai bushewar zuciya. Menene yake janyo bushewar zuciya? Abu biyu ne: hubbul mali wa hubbul jahi. San kuɗi da san girma zai sa zuciyarka ta bushe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce barnar da musulmi malami mai son girma zai yi wa addinin musulunci, kurar da ta kwana 7 bata ci abinci ba, aka saka ta a cikin garken dabbobi, ba za ta yi irin wannan ɓanna. Duk mutumin da yake son girma, yake son kuɗi, kuma ya zama malami, to ka tabbata sai yawa addinin musulunci mummunan ɓanna, ɓannar da kura mai jin yunwa ba za ta yi wa dabbobi ba. Don haka mu yawaita zikiri, mu yawaita tuba, mu yawaita salati, mu yawaita karatun Alkur'ani. Kar mu zauna da kiuya. Ya haddace Alkur'ani, ya haddace ilimai, saboda himma matarsa ta farko ya rabu da ita, ya ɗibi gadon shi ya bata, ya ce ki je ki aure, na sake ki. Ya ce in na zauna da ke zan cuce ki, saboda kullum kwana sallah yake. Kullum amarya za ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta yi ado, ta shafa turare, ango kuma ya ta sallah. A ran sha bambam. Har wata rana ta ce masa, ko na maka laifi ne? Ya ce kamar ya? Ta ce to zan yi abinci ba a ci, ba a fira, sannan ba wani abu, kamar ba ka zaune da ni a ɗaki ɗaya. Sai ce Allah sarki baiwar Allah. Ya ce wallahi ni manta nake mana ya aure. Ya ce wallahi ki haƙuri. Wani haske ne ana kiransa nurul jazbur rabbani. Idan ka gana cewa mutum ya tashi ya sallah, hasken ne bai zo mai. Idan hasken ya zo, cewa za a yi ma ka rage sallah. Shi yasa ina mamaki a cewa ga wasu 'yan hakika ba sa sallah. Ba 'yan hakika, 'yan iska ne. Hakika ba, ka san shugaban hakika? Sayyidina Ali shi ne shugaban hakika. Shi ne ke cewa inna baina jambayya ilman law qultuhu la azaltum haza an hazi. Inna baina jambayya ilman law qultuhu la akhastum haza an hazi. Wallahi tsakanin haƙarƙari na ƙirji na akwai wani ilimi da zan furta da kun ɗauke wannan ana. Shi ne bai ke cewa da allura ka za ta ɓace ka zo ka gaya mu, Ƙur'ani zan buɗe in nuna ma inda take. Sayyidina Ali ba. Babu madinati ilmin rasul. Dalilin ƙiyayyarsa da duk hasada da gani bai wanda Allah ya mai. Karka wahalar da kanka. Abinda Allah ya bashi. Yana cewa law shi'tu la auqartu 70 ba'iran min tafsir fatihatul kitab. Can kuma zai ce law shi'tu la auqartu 80 ba'iran min tafsirin nuqtatin lati tatal ba. In na so zan yi wa raƙuma 70 kayan laftun tafsirin Fatiha. Raƙumi 70 ba, ba tafsirin Ƙur'ani ba, Fatiha kurum. Raƙumi 70 zan mai laftun littattafan tafsiri. Ya ce kai ba wannan ba, inda na so zan yi wa raƙumi 80 fassara, zan mai laftun kayan littafin fassarar ɗigon da ke ƙarƙashin ba, ba ba'un ɗin ba ba. Kai yanzu a rubuta ɗigo a ce me wannan, me za ka ce? Nukuɗa. Ɗigo, to me ɗigo? Don haka shi ne shugaban masu wannan ilimi.
Shine Annabi ya sanar da shi, yana cewa ya Ali, kallimin nasa ala qadri uqulihim, ka riƙa magana da mutane daidai hankalinsu, ka dinga ballantana ma yanzu zamani ya rikida. Abin da yasa kaga in ana maganan waliyai zaka ga ana bi ana lalatawa, ana yanke, ba a so a ambace su ne yanzu. Da yawa hatta mutanenmu na ɓangaren mu na ɗariƙa wannan abin yana shige musu duhu. Wani ma sai ce to a daina ma, ai dama su ake a daina, kai ne baka sani ba. Yanzu ba rashin ba da tarihin ba ne ya janyo Shehu Usman Dan Fodiyo aka samu malami yana zagin shi a Sokoto, wai wannan ta'addancin na Fulani wai shi kawo. Ya za a yi ƙwaƙwalwa ta baka wannan? Kai karatu, ka san tarihi, ka san komai, ka ce Shehu Usman Dan Fodiyo. Ka kalli gudunmuwar da suka ba addini, kalli kanin shi Abdullahi Gwandu, ka duba ɗan shi Muhammad Bello, ka duba yarsa wadda ta auri Umar, jikarsa da ta auri Umar Futi, ka kalli Alfa Hashim da ya tafi Hijaz sai da ya zama mufti tsakanin Makka da Madina. Duk Larabawan nan a wurinsa ake karɓan fatawa. Amma tarihi ya lalace saboda kowa boko yake yi, an ki a gaya wa mutane tarihin shi Usman Dan Fodi. Wataƙila abin da ya sa aka daina ba da tarihi saboda irin karamomin shi. Ɗazu kaga ai karama shi ta goro, ga na ce to gonar waye Allah kuwa. Ta ba mamaki irin wannan ne yasa ake ɗan tsoro. Kaga yanzu in muka zo ana ba da tarihin wani kamar Maulana Sheikh Abdul Fatih, mun ba da tarihinsa kwanaki cewa ya faɗi ya ce Allah ya taimake ni ba na cin haramun, in na sa haramun a baki ɗaci yake sai in gane haramun. Ya ce ko shuga ne in dai na haramun ne ina sa zai canza, zai zama ɗaci, sai in tofar da shi. Ya ce da wani zai kawo min matsar mama, an san matsar mama? Matsar mama shi ne wannan abin na cikin dabba wanda ake yanke shi ba a so ya fashe, maɗaciya, matsar mama ake kira da Hausa. Ka san ku ba Hausa ba sa jin Hausa, to daga Turanci sai Hausa da yanzu kaga sai a ce kofi. In aka ce me kofi da Hausa, ka ce moɗa. Moɗa shine bokiti ba ka ji ko? Bokiti ai Turanci ne. Eh? Alkidiri shine bokiti, ya ji ko? To ya ce shi in ka kawo mai matsarmama ta halal yana sa a baki za ta yi zaki. Duk abin da ka bashi in halal ne komin ɗacinsa zai mai zaki, in haramun ne komin zaƙinsa zai mai ɗaci. Ya ce idan mutum zai ziyarce ni kwana 3 ya rage, ni ina ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai gaya min cewa wane zai zo wurinka ga abin da zai kawo shi. Ka san abin da suka yi masu kin waliye? Sai suka cire shi Abdul Fatih, sai suka nuna a duniya gani ina zaune ina cewa wai in mutum zai zo wuri na kwana 3 ya rage. Mun kawo tarihin wani wali, wani shehinmu ne muke zuwa wurin shi, sai yake cewa ku yi ƙoƙari ku zama mutanen Allah har Allah ya shiga lamarin. Ya ce tun da ƙuruciyata nake bin Allah, ka gani yanzu Allah ya shiga lamarina. Da zan canza ₦100 in zuba ta aljihu sai in ta kashewa ta ki karewa, saboda Allah ya shiga lamarina. Sai in ta ba almajirai, in ta ba su, sannan in shiga gida in ba iyalaina kuɗin cefane. Ya ce matsalar shi ne ka ƙirga ko kuma ka yi tunanin to almajiran nan sun yawa zai ƙare, kana cewa zai ƙare zai ƙare. Amma in ka yadda kayan Allah ne ba naka ba ne ba zai ƙare. Ya ce ma inda kum yanfadu wa ma inda Allah baqi. Kawai shi ma sai aka yanke shi kawai zai gane ina cewa in na ga dama sai in sa ₦100. Sannan mun kawo tarihin wani babban wali. Kaga wannan ina wali? Ya waliyu ya je ina? Ayya, da shi muka je Arba. Na so a ce yana nan. Shi a can Rabat ya karatu a ƙasar Morocco. Shi waliyin wallahi ko gobe ka je za ka ga Turawa daga ƙasashe suna zuwa tawassuli da shi. Za ga har matan Turawa za je su sai gyale, sai ga baturiya ta zo da ɗan fulawanta, sai ta je ta jona a wurin kabarin ta koma gefe, kuma take faɗi ba mu sani. Kuma an yi an yi a hana ya ƙi hannuwa. Ana kiransa Sayyidi Muhammad al-Arabi ibn Sa'i. Shi ne yake cewa ku daina shan taba sigari.
Saboda illarta, waɗanda suka yi taban ma suna faɗin illarta, tana lalata huhu kuma tana kawo ƙasawatul kalbi. Sannan idan mutum yana sha, in ya mutu duk za ta fito ta ɓata mai likafanin shi. Ya ce sannan babban abu shine manzan Allah bai san warin. Ya ce idan mutum yana shan taba, idan ya zo zawiya Arabat, ya ce ni ina ganin zuwan manzan Allah sun. Ya ce to idan ya zo, in na ga ya tsaya a bakin ƙofa bai shigo ba, to na san akwai mai shan taba. Ya ce in na tashi na zo na janye shi bayan na shigo da wani, sai ya murmushi ya shigo ya za. Sai aka cire sa'in, sai gani ina cewa wallahi idan kun san dalili? Kun san dalili? Saboda a daina. Ni yanzu misali, da duk karatun da na yi a duniya ma za a ɗauko du'a wani mai daban. Matsala ba ana yi ba ne don ka samu damuwa da mutane. Ni na san su ne. Su mutanen da ake samun matsala da su na san su. Me da da su? Akwai wanda zai ce gidan shi nake zuwa ya bani shinkafa. So me illar a ɓata ka a wurin jama'a saboda amfanin su ko dama bana nema. Saboda haka waliyai yanzu aka fara ba da tarihinsu, a je a yi ta yankewa, mu kuma za mu yi ta faɗin darajojinsu. Bari ma ba ku labarin wani. Wato kun ga wannan da zan faɗa ya fi ɗaga wa mulki hankali sosai. Idan kana so ka gane wannan, ka tambayi su His Excellency, ga sunan su Alhaji Naziru, irin su Honorable, ga shi ma Yalla Bai Alhaji Hamza Bayero, su suke barin ƙasa su tafi wasu ƙasashe su baka labarin yadda duniya ta ci gaba. Yanzu Amerika ba ta yi jirgi ba wanda daga Amerika zuwa wuri kaza sai ka ji a saka kaza ya isa. Da in za a je Makka wata nawa ake a hanyar? Wata 7, wata 6 ake yi. Yanzu kuma jirgi ne zai ɗebe mu awa 4 ya kai mu. Wai jirgin nan sai na Bakar ne ya kera shi? Sai na Umar ne? Sai na Usman? Sai na Ali? Imam Hassan ko Imam Hussein? A jikin sunan jirgin akwai sai da Fatimatu Zahra? Emmanuel yayi sosai, amma yake ɗiban mutane abinda ake wata 6 ya kai ku awa 4, kuma kun gamsu, kuma hadda kayan ku. Amma an ce ma ga wani wali mai tsoron Allah, uwarsa ta masa addu'a ya gama da duniya lafiya, yawa babansa biyayya, kwana yake sallah kullum, wuni yake azumi, ya haddace Qur'ani sauka 3 yake kullum, yayi da safe da yamma da daddare, amma Allah mai baiwa ya kai wai bai da. Amma na bature kai wai ina muka je haka? Jiya nake magana, wallahi da hatta karuwai a ƙasar mu sun san daraja annabi. Wallahi ka bibi abubuwan su irin na da da mawaƙan Hausa duk za ka ji suna tattauna. Ba a nan aka yi wani mawaƙi bai na Allah ka yi ni Madina in mutu can. To yanzu ma kana ji ana nema a hana zuwa Madina. Shi kuma mawaƙi ne ba ma malami ba, amma tawassuli ki Allah ka yi ni Madina in mutu can. Ina ji Habibu jiya da ku muke ji waƙa, wani ma yana cewa wai menene, wai me yake cewa ne, wai inda mai gyara ya gyara, yana buƙatar ganin annabi. Sai yake cewa to wannan magana da yawa inda mai gyara ya gyara shekara wurin 50 da yawa. To amma a yanzu abubuwa ya canza, hatta bara ba mawaƙa ba, almajirai ma an daina cewa dan darajar manzo Allah, sai dai dan darajar Allah. Wallahi ba wai da ba za a kira ni shi wani ya zo wai dan darajar Allah, nace kai ba wannan ne, nace kai ne manzo Allah ya maka. Ya ce wai yana cewa sai wani malami ya mai wa'azi. Sai na ce har hasada yake ma, yana so ka mutu da yunwa. Wallahi ka kwana a nan kana ana abin ba abin da ya damu. Ai Allah ya san shi ke bayarwa, amma ya ce a biyo ta ƙofa Allah. Shi ne ya koma bayan gida dan daraja annabi. Na ce yawwa, to kawo kanan ka ya tsufa, bari mu baka sabo, kuma abinci za a riƙa sama kullum, ka riƙa zuwa kana ci.
Sannan kuma ga riga, kaga Annabi take yanzu daga ambatan shi ya baka wani. Allah ya kiyaye. Saboda haka za mu dakata a nan. Mu sani cewa Shehu Tijjani bai da karamar da ta kai shi Ibrahim Kaula. Kasancewa shi Ibrahim almajirinsa ne ta fi kowace karama. Shi Ibrahim ya isa ya zo da ɗariƙar shi, amma ya zamanto almajirin Shehu Tijjani. Don haka babbar karamar Shehu Tijjani bayyana shi Ibrahim a cikin ɗariƙarsa. Kuma ya yabi Shehu Tijjani da ƙasidu iri daban-daban wanda bai kamata irin mazauni irin wannan muna almajiran Shehu Ibrahim mai maulidin Shehu Tijjani ba mu ɗan karanta baiti biyu da Shehu Ibrahim ya gaya wa Shehu Tijjani. Yana da kyau a karanta sannan mu maida wa manyan bakin mu nan su ma su gaisa da jama'a.
إلا الله لا إله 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 إلا الله.
Ba mu da lokaci, su taƙaita, ba mu da lokaci.
أبو العباس أبن المعاني وأبنى معاني شوقي سلماني لا إله إلا الله لا إله إلا الله معاني أبو العباس أبن المعاني وأبنى معاني شوقي سلماني أبى الشوق إلا أن يكون ملازمي وكنا سرت سكران ثانية الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وقد سبحان الغيب بالماء ولم أقوى لله ولا متوالي.
Wallahi dama tun nake cewa in Allah da ya samu lokaci.
ولم أقوى لله ولا متواليا إلا أن رأيت القرب أحمد أحمد وكسر وجود الكون شيئا الله لا رأيت القرب أحمد أحمد وكسر وجود الكون شيئا ثانيا حقيقة سر الكون ثاني مكوني وقادمة الأفراد فردا مساعدا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله تنورت بآيات القدسية لا أمري هذا الشيء عين ولاياتي ففتر من بعد النبوات الله ما أمري هذا الشيء عين ولايات الله ما أمري هذا الشيء عين ولايات الله أمري هذا الشيء عين ولايات الله تفجر من بعد النبوات سامية وسمى وراء لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فاز الشيخ سبت المصطفى أين مصطفى ووارث ما كان من قبل عليا. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. علمت بأن الله أولاه كنا فازبت أنا العارفون تواليا. علمت بأن الله أولاه كنا تزكي شعارا تفوز المعانيا. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ولا أمر وهذا الشيخ تكفي إشارة فأسكت عن هذا ولست مواليا. صلاة وتسليم عليه بقدره ما قد صلاة وتسليم عليه بقدره ما قد
Kai,
أبو العباس أبنى المعانية وأبنى معاني شوقي تدل معانية. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. على التجاني أبو العباس آياتي قد فاز منها قلوب بالكرامات. الله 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 تجاني ولي الله، تجاني أبو العباس آياتي قد فاز منها قلوب بالكرامات. عائشة الفخر إنجاز من سيدنا قطب القطوب قائلا في المقامات. ختم الولايات سلطان الولايات باب الولايات مفتاح الولايات. أقسمت بالنور أن الشيخ يوم يلي به وقت المنايات.
His Excellency yana ta juya ko ya ɗauka shi. Ranka ya daɗe, ba da kai muke ba. To ya sai kada kai yake. To kamun shi Alhaji Tijjani Umar ya yi magana, muna ƙara yi wa mai girma hakimi godiya ƙwarai. Kuma sababin hakan ma ya kamata lallai idan shi baban namu Malam Ahmad Mansur da shi Malam Salisu Sufi sun zo su yi wa mai martaba Sarkin Kano addu'a, saboda ba mu kai mu ce musu ga wani abu za mu yi su tako su zo ba, amma soyayyar Allah da manzansa ta kawo su. Shi mai girma hakimi ɗin nan, shekaru da yawa yana ganin cewa wallahi ka sa abin da nake so a karatun ku da ce yake sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi ni kawai abin da yake burge ni a yi cewa sallallahu alaihi wasallam. To kaga menene wannan? Ai soyayyar manzo Allah. To da ka malam dai ni zan yi addu'a kulle, kai kuma sai ka gabatar da su da kuma abin da ya rage. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, wa kun mugisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala walad, ajis ubaidan wa farij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajal, ya Rabbu, ya Haqq, ya man la lahu didd, فرج لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد. المصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى هدى محمد آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Idan Allah ya kai mu juma'a mai zuwa, Allah ya ja kwanakin kuma ya zamanto muna gari, to in Allah da juma'a da za mu riska din ita ce za mu yi magana akan khatimiyyar shi, saboda maganganu suna yin yawa. Ya kamata a san yadda abin yake, da shi kanshi abin da ya faɗa da abin da waliyai suka yi, har littafi aka yi sukutum a kan shi. Saboda haka yana da kyau Ibn Arabi ya yi littafi sa masa An Kamun Magribi, An Kamun Magribi. Saboda haka yana da kyau ya zama an yi karatu akan wannan, mutane su sani. Allah ya ba mu sa'a.